To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shi ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato tare da lalubo muku fitattu masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa akan batutuwan da suka shafi siyasa, harkokin tattalin arziki da tsaro, har ma da abin da ya shafi sarakuna da zaman lafiyar jama'a da makamantansu, da zimmar ilmantarwa da kuma faɗakar da ku har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a lokuta daban-daban. To kamar yadda na bayyana, kamar yadda kuka sani, Kaftan TV Hausa na zuwa muku ne daga nan babban birnin tarayya Abuja akan decoder mu ta Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyan shafukanmu a wato na sada zumunta domin ganin ƙatattun shirye-shiryen da muke gudanarwa. Haka zalika kuna iya bibiyar mu kai tsaye akan manhajar mu ta YouTube domin ganin dukkan shirin da ake yi kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya. Wanda kuma a yau za ku kasance tare da ni Umar Muhammad Gombe a cikin shirin kamar yadda aka saba. To a yau rana ce ta wato Talata, kuma wato 3 ne yau ga watan Oktoba na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2023, wacce kuma ta dace da 18 ga watan Rabiu Awwal na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1445. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi wato gudumawar hukumar ba da tallafin karatu ta jihar Kano ga wato ilimi a jihar baki ɗaya. Domin tattaunawa kuma akan wannan maudu'i, za mu kalli wannan maudu'i da kuma wasu batutuwa da suka shafi jihar Kano da ma Najeriya ɗin, musamman a daidai gabar da ake cika ko muke cika shekaru 63 da samun 'yancin kai a Najeriya, wanda ranar 1 ga watan Oktoba shekaran jiya kenan aka gudanar da bukukuwa a ƙasar. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato sakataren yaɗa labarai na shi wannan shugaban a hukumar ba da tallafin karatu na wato jihar Kano, a Alhaji Sanusi Ɗan Alhaji, ko in ce Sanusi Muhammad Ɗan Alhaji, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. To Ɗan Alhaji, barka da shigowa.
To jama'a, assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. To farko sai mu ce muna maka a fatan alkhairi bisa ga wannan a matsayi da ka fara na a mai magana da yawun shugaban ita wannan hukuma ta ba da tallafin karatu na jihar Kano.
To a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Umar, ina matuƙar godiya kuma ina farin ciki da kamar yadda ka faɗa. Wannan dama ce da zan ɗauka domin in nuna godiyata da farin ciki na da wanda suke turo saƙonni da kiran waya na cewa an samu dama da za a tallafa wa gwamnatin jihar Kano, musamman a hukuma ta ba da tallafin karatu, wadda ta nan ne kamar ƙarfinmu na Kwankwasiyya ba a faɗin Najeriya yake. Saboda haka ni ma na taya kaina farin ciki da na tsinci kaina a gurin da in an ce in zaɓa, nan ne zan zaɓa, saboda nan ne kai tsaye ake tallafawa marasa ƙarfi, marayu da waɗanda ma suna da iyayen amma kuma iyayen ba za su iya ɗaukar nauyin karatunsu ba.
Na'am, masha Allah.
Kuma dama yana cikin kyawu na gwamnati a duk inda take a faɗin duniya cewa ta yi tsari na musamman domin tallafawa. Akwai tsarin a rubuce a kowace jiha a Najeriya, a ƙasashen duniya, amma aiwatar da tsarin A wannan gaba nake so in amfani da ita in taya ƙasar mu murna.
Haka ne. shi ne aiki.
Mu 'yan Najeriya ne kuma 'yan kishin ƙasa. Duka muna yin abin da muke na domin mu ga cewa mun haɗa hannu ƙasar mu ta ci gaba. Ina taya 'yan Najeriya sama da miliyan 225 murnar ganin wannan rana ta 1 ga wata Oktoba na 1963, shekara 63 da ta gabata.
63,
Lallai an samu ci gaba ɓangarori da yawa. An samu ilimi, gogewa, abubuwa da yawa wanda ba su lissafi ba. Haka kuma akwai ƙalubale wanda dama
za mu zo mu kalle su ɗaya bayan ɗaya mu ga watakila abin da lokaci ya bamu yawa.
a wannan gabar kuma
A farko yanzu mu tsunduma a cikin wannan sha'ani na ba da tallafin karatu. Ana lissafa jihar Kano a matsayin wata jiha ita ma da ke sahun gaba na koma bayan ilimi da ake samu a duk faɗin Najeriya. Shin ya ka kalli irin gudumawar wannan cibiya ko kuma wannan hukuma wajen ganin cewa ta daƙile Waɗannan ababe, wannan mugun tarihi da ake bin jihar Kano da shi.
To, ka san sai in ɗauki wannan dama, Malam Umar, kafin na baka ansa tambayar ka, in taya al'umma jihar Kano murna da suka zaɓo gwarzon gwamna, gwamnan adalci, gwamnan alkhairi, gwamnan talakawa, gwamna mai tausayi, gwamnan mabukata wanda suke buƙatar gaggawa. Wannan gwamnan nasu ne, kuma ya zama gwarzon shekara. Domin ina so in tabbatar maka kuma in tabbatar da al'umma masu sauraron mu, a tsawon wannan shekarar daga Wannan shekarar da ta kama, kakar zaɓe gaba ɗaya, babu wani gwamna da ya cim, kaga muna watan 10 yanzu, da ya cimma nasarori a wata.
Gwarzon shekara na Kano ko na Najeriya?
Kaga mu mun yi wata 4 ne ma a gwamnati, amma nasarar da muka samu, ina so in ɗauki wannan damar in gaya maka cewa ta fi shekaru takwas takwas na gwamnoni da yawa in ka haɗe nasarar.
A cikin wannan
A wannan kwana, a wannan wata 4 din, wannan wata 4 na tarihi ne, Malam Umar. Wannan hukumar ta scholarship, kafin ma a naɗa mata shugaba, shi Honorable Kabiru Getsa Haruna, wanda shine ke jagoranta hukumar a wannan gaba, kuma wanda shi ya bani dama domin na taya shi aiki, kafin ma ya zo, gwamna ya fara aiwatar da shirye-shirye masu ƙarfi ga al'umma kai tsaye. Misali, gwamna da zuwan shi ya sami cewa 'yan jihar Kano za su zana jarabawa ta WAEC da NECO sama da mutum 55,000, wanda kowane ɗalibi guda ɗaya zai registration ne a naira 25,000, sannan ya samu damar zanawa. Amma cikin taimakon Allah, lokacin ba kwamishinoni ba, ba a yi dan da majalisar dokoki ba, amma gwamna ya ga cewa wannan tallafi ne na gaggawa wanda al'ummar mu gaba ɗaya su ne gobanmu. Ya tsari na musamman, ya ga cewa ya ɗauki nauyin su sama da naira biliyan 1, domin duk ɗalibi ɗaya naira 25,000 biyar, sau ɗalibi 55,000, ka kuɗin ba masu yawa, wanda duk a Najeriya gaba ɗaya babu wanda ya ɗauki nauyin ɗaliban shi duka sai gwamnan Kano. Kaga wannan gwarzon shekara ne.
Ɗaya kenan.
Ɗaya kenan. Na biyu, Jami'ar Bayero ita ce jami'a mafi girma wanda ta fi ɗaukar ɗalibai student sama da ɗalibi 45,883, wanda a ciki akwai 'yan asalin jihar Kano sama da mutum 20,000. Wannan akwai 'ya'yan masu hali, akwai wanda suke ɗaukar nauyin wasu, amma yadda aka tace kowa ya ɗauki nashi, aka bar ragowar 7,000, wanda a ciki akwai mata iyayenmu wanda suke 2,000 da maza 5,000. Banda Allah ba su da gata sai gwamnan jihar Kano, wanda nake kira da gwarzon shekara. Shi ne ya kalle su, ya ce da jami'a Bayero ta kawo mai list ɗin waɗanda suka rage, waɗanda ba za su samu damar registration na jami'a ba, tana su samu gurbin shiga jami'ar ba. Aka ɗauki nauyin ɗalibai 7,000, wanda ya ware kuɗi, zunzurutun kuɗi, ya biya sama da miliyan 700. Duk duniya shaida ce. Jami'a Bayero ma ta tabbatar da wannan. Kuma duka ɗalibai, abin sha'awa, sun cire siyasa, suna neman ɗauki cewa wannan gwarzon shekara, suna ta'adda da fatan alkhairi, wanda irin su fa aka rasa ake cikin halin da ake ciki a ƙasar nan.
Amma Kafin ka ci gaba, wa ya naɗa shi gwarzon shekara ɗin? Ko
Al'umma, duk ɗaliban jihar Kano masu neman wannan gudunmuwa da ka ji a kafa labarai Su suka bashi kambu.
Sun yarda da wannan kambu.
Duk wanda ka riƙa bibiyar abin da ke faruwa daga jihar Kano, Malam Umar, a matsayin ku na 'yan jarida. In mun faɗi abu, mu yanzu ba siyasa muke yi ba, gwamnati muke yi. An yi ne, ba za a yi ba. Lokacin da muke kamfen da muke zama na cewa in mun samu dama za mu yi, za mu yi.
Za a yi kaza,
Yanzu ko duka magana nake shine wanda gwamnati ta tabbatar, wanda ta riga ta yi. Kuma in mun faɗa, hakkin ku ne ku bibi cewa abin da muke faɗa gaske ne. Sai ku zo ku gaya wa al'umma cewa tabbas gwamnatin Kano ta cika alƙawarin da ta ɗauka. Kaga wannan kenan. Akwai waɗanda kwana-kwanan nan, akwai waɗanda suke ɓangaren shari'a, wanda ɗalibai ne, mutum ɗalibai 41 wanda suna law school. Kowane mutum ɗaya sai da gwamnatin Kano ta ba shi tallafin naira 317,000, kuma ta sai musu kwamfuta laptop ɗinnan domin su ji daɗin aiki. Su 41, kuɗi ta ware sama da miliyan 12. Duka wani abu da ake, abu ne wanda yake a ƙasa, Malam Umar. Kuma babban aikin hukumar mu dama shine ta ba da tallafi wanda gwamnatin jihar Kano take ta ɗauke ta na musamman, domin akwai mutum da ake tantancewa yanzu, mutum 1,000 da mutum 50 masu first class a jami'o'i, wanda za a ba su dama su tafi ƙasashe 14 na duniya. Duka za mu zo da list ɗin ƙasashen da list ɗin sunaye, saboda ba labari muke ba, abin da yake Saboda haka wannan dama ce ta ɗalibai wanda suka samu first class, suna ta kai takardunsa, ana ta screening.
Abin da ya faru ne ake.
In Allah da a wannan watan 10 nan da sati 2 mai zuwa, in Allah yadda, za ka ji mu a Kano, za mu kira waya mu tabbatar maka da cewa ga su ma a iyafar suna tashi.
Masha Allah.
In Allah da daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan mutum 1,000 nan da guda 50 za su tashi gaba ɗaya. Abinda ba ɗan kawo tsaiko tun a watan 9 ba muƙaddamar sun tafi ba, saboda yanayi na passport da visa wanda ba a yin shi yanzu yanzu a gama, yanzu sai an bi procedure na ƙasashe, kowace ƙasa da irin tsarin da ake bi kafin a shiga. Amma tabbas gwamnatin Kano dama abin da ya kawo ta cewa ilimi, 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 kuma shine babban ciwon Najeriya, shine babban ciwon Arewa, shine babban ciwon Afirka. Domin karatu ya yi tsadar da kuma babban tagomashin da Abba Kabir Yusuf ya yi, wani gwarzon shekara din. Mu registration na jami'o'i a jihar Kano, irin Kano State Technology University Wudil da kuma Maitama Sule, wadda Northern University wasu kasu saninta da shi, registration din 30,000 ne. Akwai jihar da take a kudancin Najeriya da arewa ma 170,000, 130,000, 120,000. Abba da ya same su a 30,000 sai ce 30,000 ta ɗan Kano yawa, sai ya ɗauke kashi 15, su biya 15,000. Abin da fa ake yanzu ne, ba fa za a yi ba ne. Duk ɗalibin da ya zana Kashi 50 ya ɗauke nauyi.
Da kashi 50 kenan.
Sannan higher institution ma da makarantu kusan guda 70, polytechnic, College of Education da sauransu, su ma nan 15,000 ne registration ɗinsu. Yanzu gwamna ya ɗauki kashi 50, su biya 7,500. Yan ko secondary, tun daga matakin primary, secondary kyauta ne. Gashi ma na gaya maka ya biya NECO, ya biya WAEC. Sannan yan primary, yan aji ɗaya, ana ɗinka masa kala biyu biyu na uniform duka jihar Kano. Yanzu duk wani tela mun bashi aiki. Duk wani tela a jihar Kano mun bashi aiki.
Ya samu aiki.
Ya samu aiki, dan aji ɗaya, dan aji biyu, dan aji uku. Domin in ka je makaranta ka ga yaro in ya sa uniform, ka bashi wani kamar karsama, wani karsashi na cewa ya taimaka makaranta.
Ƙwarai kuwa.
Saɓani yanzu ɗinke uniform kala ɗaya ko kala biyu a yadda aka shiga cikin wannan ƙaƙa na kaya a ƙasar, abu ne mai ɗan karen wahala. Domin gwamnatin mu ta zo domin ta tallafa wa al'umma kai tsaye ɓangaren ilimi, wanda babu wani gwamna ma shekara 8 a faɗin Najeriya da ya ɗauki nauyin registration ɗin ɗalibai 7,000. Shi sa na ce maka shine gwarzon shekara. Sannan babu wanda ya biya ma NECO ɗalibai 55,000, wanda wata jihar ma mutum 7,000 ne, wata jihar ma mutum 10,000, amma sun kasa ɗaukar nauyi. Amma mu a Kano, gwamnan mu mai jin kan al'umma, mai jin kan marayu, mai jin kan talakawa, ya ɗauki nauyin ɗalibai 55,000 sun zana NECO da WAEC. Kuma alhamdulillahi muna kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Amma kafin shigowar ku ko sadda kuka shigo, ana kokawa game da rashin kuɗi, sai basussuka ma da aka taras a Kano. Kamar kai a tunaninka, ta yaya ake samar da irin waɗannan kuɗaɗe?
To, ka san kishi ne da kuma wannan kamar sadaukar da kai wajen ceton al'umma. Misali, akwai ƙasashen duniya da suke ba da tallafin karatu kai tsaye wanda za a tallafa wa ɓangaren ilimi. Akwai wata hukuma a Saudi Arabia wanda ƙasashen Larabawa da Bankin Musulunci na Duniya, kashi 10 kawai za ka sa, za su ba kashi 90.
Kashi 90.
Yanzu gwamna ya kaddamar shekaran jiya ɗin nan zuwa jiya, duk ɗalibai mata da suke makarantun junior secondary da senior secondary gaba ɗaya list ɗinsu yana hannu, an fara tuna musu naira 20,000 20,000 tallafi kai tsaye. Duk wanda ke da ya a Kano ya kira ya ji. Abin mamaki ne saboda mu kaɗai muke yi. Muna Kira a wannan gabar, zan ɗauki dama in kira ga gwamnoni na tarayyar Najeriya da su koyi da gwamnan gwamnoni, gwamnan shekara, waliyin gwamna Abba Kabir Yusuf Excellency, domin kyawawan manufofin shi akan ɓangaren ilimi.
A duk Najeriya.
Wato a nan ne zaka sadaukar da kanka ka ceto rayuwar al'umma, ka ba kowa dama kenan. Wannan ba ƙaramin abu ne, Malam Umar. Shi yasa muke farin ciki, muke murna. Shi yasa na ce maka na taya al'umma Kano murna da suka dage, suka jajirce, suka kwana a filin zaɓe, suka zaɓo Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna.
To, kafin mu shiga ƙalubalen da ke gaban shi Gwamna Abba Kabir Yusuf, musamman ma lokacin da kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta ayyana Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Kafin mu je kan wannan magana, akwai batun ciyarwa da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje a baya, ko mu ce da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari take yi na ciyar da ɗaliban a makarantun firamare. Shin yaya wannan tsarin yake a ƙarƙashin gwamnatinku?
To, kaga a wannan damar sai in ɗauke ta in jinjina ma jagora Madugu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ya ƙirƙiro ciyar da yara a makarantun firamare a tarayyar a dukkan gwamnoni a tarayyar Najeriya.
Kafin ma Muhammadu Buhari ya
Ai mu tun 1999 zuwa 2003, da ya tafi sai abin ya tafi, da ya dawo 2011 sai abin ya dawo. Tun da muka fara A nan ke ɗaukar dama da ya zama sanata 2015 ya kawo ƙuduri a majalisar ƙasa. Malam Umar, duka muna da waɗannan abubuwan na tarihi. Idan mutane suna so wata sai mu kunna musu. Wanda ya kawo ƙuduri cewa ya gabatar da ƙuduri na musamman cewa gwamnatin tarayya ta shirya abin da ya a Kano domin ciyar da ɗaliban jihohi gaba ɗaya, tunda shi shugaban ƙasa in zai gaba ɗaya Najeriya zai yi.
Na'am.
Kuma wannan ce ta ba da dama aka ce ranar Litinin da Talata na shugaban ƙasa ne. Tsarin yadda yake nake ga maka, Malam Umar.
To, na'am, na'am.
Laraba, Alhamis gwamna, Juma'a kuma local government.
To.
Tsarin da aka yi kenan, akan shi ake. Amma mu dama mu mun ɗauki kwanakin satin gaba ɗaya lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma za ka ga al'amari ne wanda ka ci baka ci ba ake yi. Amma ka tambayi duk ɗan jihar Kano cewa zamanin Ganduje wannan abincin ana baya da shi, shi fa Rabi'u Musa Kwankwaso har da robar da yaro zai karɓa abincin an saya an ba yaro. Sannan a makaranta ake dafawa. Ba a gida ba.
Ba zuwa da shi ake ba.
Kuma in je makaranta, yawon da yake na zagayen duba abin da aka bayar ana aikata, sai ya ɗiba a tukunya ya ci.
Shi da kansa.
Shi da kanshi, domin ya tabbatar abin da ya bayar shi ake dafa. Wato jagoranci ne babbar matsalar da ake samu a Najeriya. Kuma alhamdulillah muna ba da sample a Kano. Yanzu ina so in gaya maka, gwamnatin Kano dama ɓangaren ciyarwa dama nata ne. Wannan abin ne wanda ya shafi gida. Saboda haka in Allah ya yarda, federal government ta gwamnatin tarayya ban sani ba za ta ci gaba. Mu dai dama a gwamnatin Kano ko da federal government tana kafin ma ta fara muna yi. Yanzu ma in ta bari mu za mu ci gaba da yi. Kuma duka makarantun nan ana tsari mai kyau. Sama da makarantu 500 a jihar Kano waɗanda za ka je ka kalla na firamare fa da sakandare babu gurin zama. Kujerar da yaro zai zauna ya karatu babu. To amma alhamdulillah wannan karan gwamna ya ba da umarni duka makarantun firamare na jihar Kano ana can ana buga kujeru, wanda da an so ma a kammala kafin su dawo hutu, amma abin ne da yawa. Makarantun ne cikin birnin da local government da ƙauyaku duka ko ina sun lalace. Ana rufi, renovation kenan kowace makarantu gwamna ba da dama kuma ana yi. Sannan ana bubbuga kujerun da yara za su riƙa zauna su yi karatu.
To ya batun ceto makarantun da ake ganin kamar an sai da filayensu har ma mutane sun yi gine-gine a cikin filayen makarantun?
Ka san mun samu abubuwa da yawa, kuma alhamdulillah dama mun zo da babban ƙirji da babban niyya, kuma akan aiki ake. Kamar yanzu misali akwai makarantu guda 26 da gwamnatin Ganduje ta kulle. Samun su sai an gina guda 26, duk ɗan Kano ya san su.
26.
Akwai wadda ma fa ta kangararru ce waɗanda Allah ya jarabta da lalurar shaye-shaye, a Kiru take, an kulle. Za ka ga yanzu gwamnan da ya zo duka ya buɗe su duka, ana ta ɗaukar wanda za su malaman da za su koya sana'o'i daban-daban.
To amma kun bincika dalilin kulle su a wancan lokacin?
Ai mun sani, bayan bincika ba.
Eh, me dalilin?
Rashin kishi. Al'umma ba ta gabansu. Me za su samu shine gabansu, shine kawai dalili. Inda kishi ba da za ka samu makaranta wani ya gina kai ka rufe, baka karo makaranta ba. Makaranta fa kullum so ake a ƙara buɗa. Domin 2011 da Kwankwaso ya zo, population ɗin Kano ba haka yake ba. Population ɗin Kano a 2011 zuwa 2020 15, 2015 kaga ya ƙara riɓanyawa. To a 2015 ya kamata a ƙara ginawa. Da 26, kaga nawa gama 26 kenan.
Sai aka
Shawaran kusan guda 16 in ka haɗa 44 ya kamata sun ma an samar, amma ba a yi ba. Haffa da wadda take horar da matasa, wanda misali masu aiki a kamfanoni ɗin nan da irin gidajen TV ɗin nan naku a giyar aina gansu. Domin gwamnatin Kano lokacin Madugu jagora ya kirkiro da tsarin cooperative security da ke Gabasawa, wadda take horar da waɗannan matasan, za a ba su aikin yi. Sannan duk bankuna da kamfanoni masu zaman kansu da asibitoci da makarantu wanda za su zama suna su ne security wanda za su kula da waɗannan wuraren. Kaga in za ka je ka karɓa ka ɗauko mutum 20 ka ba gwamnatin Kano, ka ba da aikin yi, sannan za ka ba da kuɗin da za a sallami waɗannan wanda suke aiki, sannan kuma a yi al'umma aiki. Duk wannan kaga lokacin kusa an yi wannan, amma sun rufe ta. Al'umma baya gaban su. Shi yasa ai kake ganin mutanen Kano sun tashi tsaye sun kore su. Shekara 8 yan majalisun tarayya 19 an ba Ganduje gwamnatin Kano a lokacin muna jam'iyyar APC da jagora 100%.
Sun
Local government chairman 44, kansiloli 484, rep guda 24, sanata uku, state assembly su 40, da gwamna da kwamishoni gaba ɗaya an danka an bashi. Amma bayan shekara 8 ya mata fata-fata.
Mun karɓe gwamnatin jiha, sannan mun karɓe majalisu 19 a cikin 24, mun karɓe sanata guda biyu, mun karɓe majalisun jiha su 28. To kaga an yi sakaki da amana da al'umma. Wannan kuma dama in ka fara wasu abubuwan marasa kyau tun a lokacin ka za ka gani. Yanzu kaga ai tun da suka bar Kano, mutanen Kano sun kore su, ba wanda ya sa kafa shi a Kano, duk ba sa nan, suna Abuja. Kuma kaga da abin da ke faruwa a Abuja ma tsakanin shugaban kasa da Atiku Abubakar. Sannan mu al'umma jihar Kano, ina so ka sani Malam Umar, wato gwamnatin jihar Kano ba iya ɓangaren fa ilimi wannan, kaga muna ta magana, in za mu kwana za mu kawo maka dalilai waɗanda ake aiki ba dare ba rana akan ɓangaren ilimi. Yanzu ka kalli ɓangaren
Ina nufin an gama ceto makarantun yanzu daga gine-ginen da al'umma suka yi a cikin farfajiyar?
Eh, wannan kaga ai dama dubu kana kallon dama alkawari ne muka yi tun lokacin campaign cewa in Allah ya ba mu dama, wuraren addini, ibada kenan, za mu dawo da su. Guraren makarantu ɓangaren ilimi za mu dawo da su. Guraren ɓangaren neman lafiya, asibitoci, za mu dawo da su a hannun al'umma. Ko mun cika alkawari duka. Yanzu in ka je su Gwale, ai an dawo da ita. Dama suna sai da bakin hanya ne sai su gina shaguna, amma zaka je in ka leƙa makarantun kuma ba abin zama, rufin kwano ya yayi. Wato an yi ma ilimi raga-raga irin wanda ba a taɓa gani a tarihi ba. Mun ɗauka mun gaji matsalar ɓangaren lalacewar ilimi ɓangaren gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau. Bayan mun bar gwamnati 2003, da muka dawo 2011, muka gina makarantu masu bene na firamare, standard gini. In ka je Kano su kake gani, su ne kwalliyar Kano, su ne fitilar Kano. Kuma mun ɗauki, an ɗauki wannan an katange, kamar jagora ya sani, kowace firamare da sakandare a jihar Kano sai da aka katange iya filinta, aka sa gate, aka tsara guraren wasanni na yara, komai na tafiya daidai. Muka ba Ganduje, katangun sun faɗi ba a tayar ba, kwano ya yaye, babu kujerun zama, ba da za a kujerar zama ta shekara 8. Abu ne wanda inda kishi duk sanda lokaci lokaci bayan lokaci ake gyaggyarawa. Saboda haka waɗannan makarantu dama ba mun kwakwace su. Ka duba wannan Kano Management na legal, makarantar shari'a ta jihar Kano, koyon aikin shari'a ta jihar Kano, Malam Aminu Kano, sun sai da rabinta ba. Sai ga mutum ta gate ɗin makaranta zai shiga da mota, amma ya ja gina tamfatsetsen gida, amma ba ɗan shi a makarantar. So saboda haka sun zo sun rusa ilimi saboda 'ya'yansu ba sa makarantun. Kwamishinan ilimi na son ɗauki wannan damar, tsohon shugaban jam'iyya Umar Haruna Doguwa, dama ana mai lakabi da ɗan aljanna a jihar Kano, ya ɗauko 'ya'yan shi mata da maza ya dawo da su makarantar gwamnati. Kuma dama duka 'ya'yan Abba Kabir Yusuf in ka bincika za ga duk a Kano suke karatu. Wato mutane suna son su ga shugaba wanda suke so ya zo ya masu
Jagoranci.
Jagoranci, amma hanyar da ake bi a zaɓo sai su kasa bi. Har yanzu ga mutane kamar ƙasar ba su shirya ba.
Kun biyo hanyar da ta dace kenan.
Mutanen Kano sun biyo, ba ga suna gani ba. Kai yanzu Malam Umar, in ka je jihar Kano ka ga yadda al'amura suka ci gaba, ana 5 km duk an koma aiki, lau gama 44, kogin Jakara tun daga nan wannan Goron Dutse wanda ya shiga ya ratsa unguwanni kilomita 6, aiki yayi nisa, ana sa kwalta, ana sa drainage da fitilu da komai. Ai mutanen Kano san barka suke. Ni ma ban taba ganin kwana 100 a tarihin a masu mulki a gwamnoni sun samu nasarori manya-manya kamar na Abba Kabir Yusuf ba. Ka duba ɓangaren lafiya, Hasiya Bayero, jingen da ita ba aka sai da ita saboda rashin kishi, amma yanzu an dawo da ita hannun al'umma, an yi mata gyaran da ko asibitin kuɗi a arewacin Najeriya ba asibitin da aka inganta ake kula da shi. An haɗa solar 24 hours, sama da kwana 70 ba lokacin da babu wuta. An yi tsari mai kyau kuma kyauta.
To, ɗan Alhaji, za mu duba waɗansu ɓangarori.
Kyauta fa, Malam Umar. Kyauta mutanen Kano suke karɓar lafiya.
Ina
Yanzu asibitin Hasiya Bayero wannan Nasarawa, shi ma an ba da kwangila emergency din shi, gwamna jiran shi a ɓaci. Sannan asibitin Murtala emergency, ka je ga yadda ya koma. Wallahi Malam Umar, mutanen Kano ina taya su murna, kuma ina taya gwamna murna. Kuma sample muke bayarwa, yauwa.
To, duk da wannan karsashi da gwamnatin Kano take, ake ganin kamar ba a sace gwiwarta ba duk da faruwar wannan shari'a. Ina so mu yi duba cikin shari'ar, mu ɗan ɗauki wasu abubuwa kaɗan da ya kamata masu kallon mu su fahimta game da kai yadda ka fahimci tsarin wannan shari'a da kuma hukuncin da ya biyo baya. Amma kafin haka, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da a sakataren yada labarai na hukumar ba da tallafin karatu ta jihar Kano, Wato Sanusi Ɗan Alhaji, wanda muke tattaunawa akan gudumawar ilimi, wato gudumawar ita wannan hukuma ko kuma gwamnatin jihar Kano ga ilimi din a faɗin jihar baki ɗaya. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Da fatan za ku kasance a gindin akwatunan talabijin ɗinku. Ga munan dawa.
Ai malam.
To masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuna dai tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin tafiya hutun na rabin lokaci, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi tallafin karatu ko gudumawar da ita wannan hukuma ko gwamnatin Kano ke bayarwa ga sashen ilimi a faɗin jihar, inda muke ma tattaunawa da mai magana da yawun shugaban hukumar ba da tallafi ta jihar Kano, wato Sanusi Ɗan Alhaji. A Ɗan Alhaji, barkanmu da dawa.
Yawa jama'a, assalamu alaikum.
To madalla, mun ka taɓo batutuwa da yawa da suka shafi ilimi da kuma yadda ma ka ce Gwamna Kabir Yusuf ya zama gwarzo a kan ma dukkanin wato gwamnonin Najeriya, kusan ma a cikin wannan wato zamani na dimokuraɗiyya ko jamhuriya ta huɗu, ka ce babu gwamna da ya cimma wato nasara a cikin kwanaki 100 kamar Abba Kabir. Amma mu koma ga batun shari'a da ta gudana a kwanakin baya, inda aka ƙwace wannan, ba aka soke zaɓen a sake ba, aka ƙwace ɗungurungum, aka ayyana Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Wasu na ta cewa akwai kurakurai a cikin shari'ar, yayin da wasu kuma ke cewa akwai sakaci na ita gwamnatin NNPP wajen a kafa shaidu da kuma kare muradunta har ta je ga rasa waɗannan ƙuri'u har 165,000 da wani abu. Kai ya ka kalli kurakuran?
To Malam Umar, kamar dai kullum, kamar yadda ka sani, ita harka ta shari'a mu muna girmama kotu. Da suka je kotu sun kai bayanai wanda iya abin da suka major petition da ake cewa a turance, abin da suka fi ba ƙarfi guda uku. Na farko sun ce Abba Kabir Yusuf ba dan jam'iyyar NPP ba ne saboda ba shi ma da ba shi da rijistar jam'iyya. Petition ɗinsu na farko kenan, wanda shi suka fi ƙarfi akai cewa in ya tabbata ba dan jam'iyya ba, to ya zai zama kuma gwamna. Sannan petition ɗinsu na biyu shine Abba Kabir Yusuf bai yi primary election ba, saboda haka ba dan takarar gwamna ba ne, bayan magana zama shi dan jam'iyya. Shine petition ɗinsu na biyu. Petition ɗinsu na uku shine akwai ƙuri'u marasa kyau da suka ce na Abba Kabir Yusuf guda 843,000. Zan tura ma kwafi ɗin judgment ɗin.
800,000 ma?
Da 43 suka ce ba su da kyau a petition ɗinsu ba nake gaya maka.
A Petition.
Abin da suka miƙa wa kotu. To misali, mu mun sani Abba Kabir Yusuf dan jam'iyya ne kamar yadda kotu ta tabbatar. Ta ma ce ba hurumin ta ba ne, kuma dama pre matter election ne. Supreme Court ta yi hukunci cewa duka abin da ya faru kafin zaɓe to ba a haɗa shi kuma cikin shari'ar zaɓe. Ita tribunal tana sauraron abin da ya faru ne gundari Cikin zaɓe da lokacin bayyana sakamakon zaɓe, me ya faru a zaɓe a sanda ake kaɗa ƙuri'a da kuma ayyana sakamakon wannan zaɓe.
na zaɓe.
Saboda haka su ma nan na ukun sun faɗi saboda ba su iya gamsar da kotu cewa akwai ƙuri'a 843,000 marasa kyau ba. Wannan kiran lamba ne. Mu muna kallon abin ta wani yanayi, kuma a nan na ɗaukar dama ina jinjinawa mabiya jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a jihar Kano da faɗin Najeriya. Wato sun bi doka da oda kuma sun zama 'yan ƙasa na gari. Kuma ta tabbata muna da leader. Duka a 'yan siyasa mu kaɗai ne muke da jagora mai ƙarfi wanda in ya ce a bari ake bari, ko bai taɓa cewa a fitina ba a tarihin shi.
Kuma ya ce
Wanda wannan abin in ya faru a jihar da take bata da jagoranci mai kyau mai kwari, Allah kaɗai sa abin da zai faru. Amma gwamnatin Kano da jagoran gwamnati wanda muna kallon cewa ana koyi ga abubuwan da ya kawo na alkhairi ga gwamnatin Kano, shi gwamnatin nan ta ɗauka 100%. Kaga in ka ce da bazawara gwamnatin Abba Gida Gida, ka ce ana shari'a, Malam Umar tana ganin mutum kai ce ka bari saboda
an shirya aurar da ita.
Yawa ɗalibai yanzu ba a faɗa wannan kalmar. Saboda haka maganar shari'a sai muka ga cewa to wannan abin guda biyu wanda kuma tabbatar ba haka ba ne, na uku ma sun gaza karewa. To amma a cikin shari'a din akwai abin da ya faru wanda mutane da yawa ba su sani ba. Akwai wanda ake
Amma a kansa suka samu nasara ai.
Ba su samu akan wannan ba. Wani suka kawo wanda baya cikin kundin shari'a da suka miƙa, Dr. Harbau, wanda suka ce masani ne akan harkar lissafi.
Shi ne ya zo ya lissafi cewa a cire kaza, a ɗeba kaza, a sa kaza. Ita kuma kotu ta yadda da wannan tsari na masu ikirarin a ba su, ta ba su. Amma ana tabbatar maka, kuma ina tabbatarwa da al'umma da suke sauraron mu da mabiya NNPP a duka tarayyar Najeriya da jam'i da Kwankwasiyya, su kwantar da hankalinsu, hakkinsu kamar ya dawo, domin Court of Appeal tana tsaye ne akan doka. Dukkan hukuncin da aka taba ya taba zuwa gaban Court of Appeal, in ta yi judgment akan shi, in an zo ƙofa take, ba ta sabon hukunci in ta taba yin judgment akan wannan abu. So da haka maganar ƙuri'ar da masu masana shari'a, ni bana cikin su wanda, amma mun yi magana da lauyoyi, mun tuntuɓi wanda abin ya shafa kai tsaye, wasu ma har alƙalai ne, sun tabbatar da cewa idan ƙuri'a ta tabbata daga tana da serial number, daga INEC take, kuma presiding officer ya tabbatar da ita, to ko da babu hatimin sarkin, babu signature, babu date, in dai presiding officer ya karɓe ta, ta zama halattacciya.
Kun bi tarihi kuma. An kuma irga ta.
Ta zama halattacciya. BVAS report ya zama daidai, kawun komai da aka wanda dokokin zaɓe suka tanadar ya zama daidai. To ba kuma wanda ya sai soke ta.
To amma an ce lauyoyinku sun gaza tabbatar wa kotun a irin wannan.
Ka san kiran lamba ne.
Kamar ya?
Kiran lamba bai buƙatar shaida, Malam Umar. Bayan da mutum zai kalle ka sai ce, "A'a, to ai ya je jiya a banki, kai ne manajan banki, ya baka kuɗi." Ai kiran lamba ya kai ba manajan banki ba ne, baka harka da banki. Kai haka kan an zo gidan TV harkar jarida shine za a same ka. Me haɗa ka da harkar banki? Sai wani ya ce ai ya ganka jiya a banki, har ma ya da fitin kuɗi a gurinka. Kana buƙatar kawo shaida? A, baka ban amsa ba.
Eh, to Ba ka buƙata. Shi ne mai kawo shaida, eh.
Dama suke korafi, suke kara. Saboda haka kiran lamba ne. Sun ce misali da local government akwai ƙuri'a 5,000 mara kyau. To ai babu akwatin Dala, babu akwatin Dala local government. Sai dai su ce a mazaɓar Dala, kamar mazaɓar Yalwa misali, akwai akwati guda 20 da kaza. To akwati mai 001 akwai ƙuri'a guda kaza wadda ba ta da stamfi.
Duk ba su yi wannan ba.
Babu, ba su yi ba. Wato shi ɓarawo mai sata kayan jama'a, waɗannan mutane muna kallon su ɓarayin demokuraɗiyya ne tantagarya.
Su suwa? Su alƙalai?
Su APC a Kano.
Oho, to.
Ba ai sun juyar da hankalin alƙalan ne, sun bi son zuciyarsu ai. Amma kuma alƙalai masu daraja, in Allah da kotu mai adalci a Kaduna za ta gyara wannan hukunci, kamar ma an gyara, za ta dawo da al'umma hakkinsu, domin damar ka ce ta ɗan ƙasa kai zaɓe, ba wanda sai hana maka wannan damar. Allah ne baka ita, dokar ƙasa ta damar.
Shi yasa Gwiwar kuma ba ta yi sanyi.
Babu ko kaɗan, ko sakan ɗaya. Malam Umar, ina gaya maka tsarin gaskiya bai taɓa durƙushewa ba. Ina so in tabbatar maka wannan tsari da ba su yi ba, akwai kurakurai da team wannan ɗinmu na lauyoyinmu suka zauna suka tabbatar da an yi kurakurai wanda aka taka dokokin ƙasa, aka saka son zuciya so 43 a cikin wannan judgment.
43.
So 43 duka muna da shi, sai in tura maka. Saboda haka al'amari ne wanda al'umma jihar Kano sun yi zaɓe can ta gariya. Wato abin da zai baka sha'awa, Malam Umar, zaɓe ƙuri'a ballot ƙwaya biyar ce. Akwai ta state assembly, akwai ta House of Rep, akwai ta sanata, akwai ta gwamna, akwai ta shugaban ƙasa. To tarihi ya nuna cewa shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu ƙuri'a miliyan 1 ne ba dubu uku, ƙuri'a 997,000. Abba Kabir Yusuf, Excellency, da babban gwamnan jihar Kano, ya samu ƙuri'a miliyan 1 da dubu 19. Tsakanin Rabi'u Musa Kwankwaso Madugu da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ƙuri'a 23,000. Ka san a nan garin ne ya zaɓe a Abuja, amma zaɓen gwamna, saboda babu gwamna a Abuja, na tafi mahaifata a jihar Kano, a ƙaramar kuma ta Gwarzo.
A can kai zaɓe.
A can ne zaɓen gwamna. To iri iri na da muka yi zaɓe a jihohi a zaɓen shugaban ƙasa, zaɓen gwamna mun koma Kano mun yi shi, sa ga ƙuri'a ta haura da ta Madugu. Sannan muna da sanatoci guda uku, da Sanata Kawu Sumaila, Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, zakin Kano ta Kudu, da kuma dattijo Sanata Rufa'i Sani Hanga, da kuma sakataren gwamnati Abdullahi Buba Bichi, wanda ya tsaya takarar sanata a Kano ta Arewa. In ka haɗa ƙuri'unsu, miliyan 1 ce da dubu 13. Idan ka ɗauko yan majalisar tarayya guda 24 muke da su a Kano, mun ci 19, mun faɗi biyar. To biyar ɗin da muka faɗi, ka ɗauko ƙuri'unsu, ka ɗauko ƙuri'un 19, in ka haɗa, ƙuri'a miliyan 1 ce da yan kai. In ka ɗauko yan majalisar jiha guda 40 muke da su a Kano, guda 28 muka ci, da 12 da muka faɗi, 12n in ka haɗa su, wanda su ma duk muna kotu, za mu karɓi kujerun mu, ba faɗuwa ba ce, amma ina gaya maka sakamakon da INEC ta faɗa, guda 12n ƙuri'unsu da guda 28 in ka haɗa, ƙuri'a miliyan 1 ce da yan kai. So da haka mu zaɓen Kano
Duk tana dai nuna wannan.
Wallahi su ma sun sani, amma abu ne na wanda bai ɗauki kaddara ba. Ka san akwai inda demokradiyya tsintsa, Su yi koyi, muna kira a gare su, su yi koyi da madugun siyasa kuma jagoran siyasa a arewacin Najeriya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. 2003 yana da dukkan dama, dukkan gata wanda za a karɓa a bashi. Lokacin ma hukumar INEC din babu tace abubuwa kamar yanzu, ba BVAS, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Amma a haka aka yi haran ba. Akwai akwatunan da ƙuri'un da aka dangwala sun fi ƙuri'un adadin wanda suka rijistar zaɓe. Amma da muka ga cewa mafiya yawan mutanen Kano sun zaɓi cewa suna son sauyi, aka ba su sauyi. Zuwa ya taya murna, gidan ma ko fanka ko janareta babu gidan Malam Ibrahim Shekarau, amma ya taya shi murna da deputy gwamnan wanda shine jagoran kulla waɗannan makircin a demokuraɗiyya mai ɗaga wa al'umma jihar Kano hankali. Ya yi abin da ya yi, mutanen Kano sun yanke mai hukunci daidai abin da ya aikata musu. To shi ɗin da shi aka da waɗanda suke ganin cewa kamar in babu gwamnati babu rayuwa, aka je aka ce Malam Ibrahim Shekarau murna. Yanzu da Malam Ibrahim Shekarau da Sanata Rabi'u Kwankwaso, wane ne jagoran Kano? Ai in abu ya faru gare ka karɓa, to nasara ce kai ma haka. Kuma dan takararsa a nan gidan TV muka fira da kai, ya roki Allah idan shi alkhairi ne kuma mulkin alkhairi ne a ga mutanen Kano, Allah ya bashi. Idan shi mulkin shi ba alkhairi ba ne, shi ma a gare shi ba alkhairi ba ne, Allah ya ba wanda ya fi zama alkhairi. Kuma ya ba wanda ya zama alkhairin, Abba Kabir Yusuf, kuma ya zo taya shi murna.
A farko ba?
Kowa ya sani ai, ba ma cikin shari'a ai. Ina so in ga ma kurakuran ne, shi ma muna cikin shari'a, bai kai kara ba, sun kakaba shi ne.
Jam'iyyarsa dai ta kai.
To ai ba ai Supreme Court ta yi judgment 2007 lokacin da shugaba Buhari ya kai kara a APP. Jam'iyya ta ce za ta ba ta kai kara, ba zai kai kara ba, shi jam'iyya ta kai kara. Supreme Court ta ce to ai dan takarar jam'iyya abu ɗaya ne, inda ɗaya ba ɗaya babu. Wannan kara ce fa da za a kura ci tsara. Ai gudun kaddara ne.
A kora a ci su tara ma?
Gudun, ina tabbatar maka za mu zo wannan gidan TV mu yi wannan maganar. Gudun kaddara cin mata ne. Saboda haka Kwankwaso ya ɗauki kaddara, aka ce Shekarau ya zo yi. Mutanen Kano fa da ransu da lafiyarsu, Shekarau na raye, Kwankwaso na raye, suka ga shekara 8 ɗin Shekarau ba su samu nasarar da suka ci gajiya kamar ta shekara 4 Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Suka dawo da Kwankwaso ba ko kwabo, suka kawar da gwamnatin Shekarau.
A to ai ya gama.
Ai gwamnatin shi ce ai. Kuma yana takarar shugaban kasa ya faɗi. Na uku ya zo a Kano, kuma ya zo kasa kafa gwamnati. Wannan abu ne babban abu wanda darasi ne da kuma tarihi wanda ba za a manta da shi a jihar Kano ba. Kwankwaso ya gama. Dama shi wannan jagoran masu fashi na demokradiyya wanda suka samu dama daga su 'ya'yansu, mutanen Kano suka yanke masu hukunci daidai da abin da suka yi. Hukuncin fa APC a Kano tun 2019 ne, ba abu ne sabo. Niyyar su da aikin su duk mun sani, kuma muna ta nasara a kansu. Ai za ka ɗauka 2019 da aka ce sun su ne, muka tafi kotu, muka bi matakan doka a matsayin mu na 'yan ƙasa na gari, matakin doka ta ɗaya, ta biyu, har kotun koli, wanda ba masu da kwafi shari'ar da suka yi na 2019, saboda abin da aka yi na rashin gaskiya, wanda muke zargin cewa an yi amfani da wata fawa ta mulki an murɗa ra'ayin mutanen Kano. Za ka ɗauka kamar an gama da mu, amma da tuwanci shekara 4 ta zagayo ba kamar ba a yi wancan ba, an manta ma an yi wancan tsarin. To haka wannan shari'ar da aka yi a Kano temporary ne.
Gwamna, tsohon gwamna ko shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya nuna cewa ba tsoron ɗaukaka ƙara yake ba, ko ina za ku je daga nan har kotun koli shi.
Kotun appeal za ta kori wannan hukunci, za ta tabbatar da adalci ga mutanen Kano in Allah da Malam Umar. To dama shi abin da ya taka fashi da murɗiya ta demokaradiyya da ra'ayin mutanen Kano. Mu kuma taki gaskiya.
Saboda ya faru a 2019 kawai sai a ce.
To abin da yake nan shi gani ke kullun ƙarya tana ci, kullun makirci da kulle da ƙiyayya shiga mutanen Kano, domin da ƙiyaye shi da Rabi'u Musa Kwankwaso ce ko da gwamnati ko da Abba Kabir Yusuf ta ƙashin kai, ba za mu ɗauki wannan abin a matsayin abin nan ba.
Amma ya za a ce Ya za a ce makiyin jihar Kano ne?
yaƙi yake da cigaban Kano? To ai ya samu dama ya bar jihar Kano.
Idan aka cire maganar siyasa, tsakani ga Allah Ganduje bai yi aiki ba a jihar Kano cikin
Eh, kafin na baka ansa tambayar ka, Malam Umar, zan baka ansa ka. Na farko, ƙarfe 10 in keke suke tashi a Kano, garin dindin ana ta kwacen waya, garin babu tsaro, an kashe mutane ba iyaka. Yanzu wallahi ka gani ba na rantsuwa a siyasa saboda mu ba almajiran Shekarau ba ne. Mu da ga maka shine a bakin mu, shine a zuciyar mu.
Su almajiran Shekarau rantsuwa.
A'a, ai dai wannan ka tambayi mutanen Kano, Malam Umar. Ina gaya maka wannan saboda haka mu mun zo mun yi tsari wanda an zo an haska fitilun jihar Kano gaba ɗaya, garin ya zama yana da tsaro, yana security 24 hours. Kuma alhamdulillah ana aiki, kwana aiki, mutane suna zirga-zirga, ana neman arziki.
An kuma daina wannan Kwacen waya yanzu.
garin Kano ya zauna lafiya. Yanzu Babu, ya zama tarihi daɗi an taɓa yi. Sannan na so in tabbatar maka da cewa wannan tsari ne wanda mutanen Kano Su suka ba da wannan ansa da kake tambaya na. Idan abin da ya yi ƙoƙari da ya kawo wanda yake so, da sun goya baya. Ansar tambayar ka shine mutanen Kano ba su gamsu da takun Ganduje ɓangaren ilimi ba, ba su gamsu da takun Ganduje ɓangaren lafiya ba, ba su gamsu da takun Ganduje ɓangaren tattalin arzikin al'umma ba, sai irin yadda ya lalata cikin garin Kano. Local government, zaka je ga local government ta zama kufai, ciyamomi suna can suna raba kuɗin local government a jiha. Local government ba ta komai, kwalbatoci sun yayyanke dai, mutane zai sun aikin gayya. Wato Malam Umar, akwai abin takaici da yawa a Kano, amma alhamdulillah mun samu dama, kuma dama mun san wannan kalubalen da ya sa muka al'umma suka nemi mu zo. Ba muke neman mulki ba, ba wanda yake sai da kadarar shi ko plaza ko ya ci bashin banki je harkar zaɓe a Kano ɓangaren Abba Gida Gida ko Kwankwasiya a jihar Kano. Al'umma ne da sun gamsu, sun yadda, sun san tarihinmu, sun san me muke yi, me aikinmu. Shine suka ɗauki da Ganduje da ɗan shi da jam'iyyar APC da irin suka bi gaya da irin su iya zaune, suka yanke masu hukunci daidai da abin da suka aikata a gwamnatin Kano. Mu kuma da muka yi masu mulki, kuma dama faɗi iri ɗaya sai Malam Umar, damar da muka samu ta shekara 8 ta jagora Madugu da Rabi'u Musa Kwankwaso, irin ta Malam Ibrahim Shekarau ya samu, irin ta Abdullahi Umar Ganduje ya samu. Amma kaga sun haɗu su biyu. Ka san ƙarya in ta kai 10 ba ta gaskiya ɗaya. Ga ƙarya ga ƙarya aka haɗu, amma al'umma jihar Kano suka goyi bayan gaskiya da tsari na Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma ina son ɗauki wannan damar in gaya maka, in dai a siyasa ne ta Najeriya, idan ka ce ina daidai, ina ne gaskiya, wallahi Kwankwasiya kenan. In ka ce ina ne son zuciya, shi na ka tafi jam'iyyu. Ci da addini.
A Kano kake magana ko a
A Najeriya, tsarin Kano da Najeriya. In ka ce tsarin addini, ka tafi wajen su Obi da kabilanci. Tsarin siyasa a samu kuɗi, ka tafi gudun su Atiku. Tsarin kuma siyasa mulki ba za mu bari ba ta ko halin kaka, sai ka tafi APC. Amma wanda ya yarda ya ɗauki layin gaskiya da gwagwarmaya da ceton al'umma, shi shine ke a Kwankwasiya duk inda ka gan shi. Shi za mu ke da uniform tambari na yakar zalunci a demokuraɗiyya, yakar rashin gaskiya a harkar shari'a. Malam Umar, akwai alƙalai waɗanda suke da gaskiya, suke da son ceto demokuraɗiyyar Najeriya. Idan abun da ake a Kano ana yi, amma na Kano ba zai tabbata ba, to in aka ci gaba da wannan niyyar ma, to za a zo nan gaba mutane za su zo ba su da yancin su zaɓe, an sare masa da yancin su, sai dai a tafi a zaɓe a kotu kenan. Alƙali ne da zaɓi wanda ya ci zaɓe kenan, ba al'umma za su zaɓa ba. Me to aikin INEC? Kuma Malam Umar, na sun baka tambaya, idan akwai wata takarda mara stamfi da aka ce akwai, wanda mu ba mai da akwai ba, kiran lamba ne, makirci na da kulle-kulle na demokaradiyya da gurgunta ta. Muna kallon abin ta fuskoki da yawa, amma dai ina gaya maka makirci na demokaradiyya da hana yancin ra'ayin al'umma. To in ba stamfi a ballot paper, laifin Abba ko laifin jam'iyyar NNPP? Kada ka je yin zaɓe, Malam Umar, dan na san ka yi zaɓe, ni ma na yi zaɓe. Ai kai aka baka ballot paper daga akwati zaɓe ne naka, ka dangwala ma jam'iyyar da kake so da ɗan takarar da ya kwanta maka a rai.
To an ce jam'iyyar NNPP ta gaza kawo presiding officers ɗin nan da za su zo su ba da shaida a kotu cewa su suka karɓi wannan ƙuri'a kuma sun amince.
To ai wannan abin an sace mai sauƙi, Malam Umar, na yadda haka ne. To ai ita shi presiding officer idan bai gamsu da akwati ba ne aka ce ya rubuta. In ya gamsu ya rubuta, ba buƙatar shaida kuma. Ai shaida shine wakilin INEC kuma ya tabbatar. Tabbas ne ai wakilan jami'an tsaro sun tabbatar wakilansu. Kuma wannan abin fa zagi ne. Ana zagi ne kala biyu zuwa uku.
Zagi kamar
Sun zagi jami'an tsaro, sun zagi INEC ta bata iya aiki ba saboda ba su suka ci zaɓe ba, sannan sun zagi jam'iyyar APC kanta.
To ta ina?
To wakilansu da suke mazaɓu 484 a jihar Kano, muna da polling unit 11,222, duka sa da wakilai. Kuma wakilan fa jami'an gwamnati ne su, abu biyu gare su, jami'an gwamnati da wakilan jam'iyya. Kaga sun zagi jami'an gwamnati cewa sun ci amana su kenan.
Tunda sun amince da
Tare ne maciya amana dama. Ita taron APC a Kano tare ne na makiya son ci gaban Kano, makiya madugun siyasa Kwankwaso, makiya na ta kowace hali da na ƙasa.
Da Alhaji, lokaci zai nuna mana.
Saboda haka sun zagi jam'iyyar da suke da wakilai a guraren, sun zagi jami'an gwamnatin su da suke da wakilai a guraren, sannan kuma sun zagi jami'an tsaro da suka tsaya tsaye da suka rubuta cewa an yi zaɓe lami lafiya, ko kiyashi ba a kashe ba a Kano. Sannan sun zagi ita INEC din wanda take da alhakin gudanar da zaɓe, ta tabbatar ta sahale sahihin zaɓe a local government 44. Abba Kabir Yusuf ya kayar da Gawuna da jam'iyyar APC da su Ganduje a local government 31. Mu tsakanin mu da al'ummar Kano sai san barka. Hukumar zaɓe aikin ta yayi kyau, muna taya ta murna, ta yi abin da ba a taɓa yi ba, domin zaɓen jihar Kano shine zaɓe mafi inganci Wanda wakilan tarayyar ƙasashen duniya suka sa hali cewa shi ne zaɓen da ya fi kowanne inganci, wanda abin da aka zaɓa shi aka tabbatar.
To akwai, za mu iya cewa lokaci ne alkali da zai tabbatar da waɗannan batutuwa da muke yi, tun da akwai track ku har guda biyu na kotun wato ɗaukaka ƙara da kuma kotun koli, duka dai akan wannan zaɓe. Ga jihar Nasarawa ma jiya ta bi sahunku inda aka ƙwace a hannun shi gwamna mai ci na APC. Kwanaki ko mu ce kuna yawaita bayyana cewa ai jam'iyya ce mai mulki take ƙoƙari ta saka ƙarfi, har ma an zargi mataimakin shugaban ƙasa a cikin wannan harka. Amma yanzu sai ga jam'iyyar APC da kanta an ƙwace mata gwamna a jihar Nasarawa. Mu kalli Najeriya a shekaru 63 a gurguje saboda lokaci ya fara hararar mu. Ya ka kalli shekarun, ya ka kalli jawaban shugaban ƙasa a ranar 1 ga wata?
To jawaban shugaban ƙasa sun ja hankali da yawa, amma abin da ya fi damun 'yan Najeriya shine me yayi a kwana 100. Shine babban ansa. Duk za a yi, za a yi, za a yi, duk mun yadda za a yi, za a yi, za a yi, amma me aka yi a ƙasa? Musamman kaga ina yabawa ta wani ɓangaren, saboda da abin da aka ce masa al'umma abu ne naka yaba tsakanin gwamnati da NLC ɗin nan, wanda a wannan gaba suka zo su tafi yajin aiki a wannan rana ta Talata 3 ga wata, wanda ita gwamnatin ta ranar da aka yi wannan Happy Independent na 1 October, za ka ga ta ɗauki hankalin ta gaba ɗaya ya koma harkar NLC ɗin nan, wanda ta kawo tsari cewa za ta ba da a cikin jawaban shugaban ƙasa ya yi ƙarin 25,000 ga ma'aikata na ƙasa wanda suke mataki na farko kenan. Amma a ƙarshe da suka kulle ƙofa da NLC da TUC, sun tabbatar da cewa sun ƙara naira 35,000 ga gaba ɗaya ma'aikatan federal government. Na fahimci abu.
Eh, haka ne.
Saboda haka kuma shi temporary na wata 6 kafin a zauna a tantance abin da ya kamata a yi.
Haka yake.
Wannan muna yabawa da kishin ƙasar kowa, domin an tsaya, wato akwai gurmai da ya kamata a tsaya din, amma tsayawar ka kuma ta cutar da na ƙasa. Sai ka ce ina yaba ma gwamnati, ina yaba masu ƙungiyar kwadago, saboda duka sun sa kishin ƙasa.
Dama minimum wage ma da ake ta gwagwarmaya ma na 30,000 ne, yanzu gashi ƙarin ma kaɗai da aka samu Ya kai yawa, kaga yanzu.
65 kenan. To ai dama Malam Umar, mu a matsayin mu na yan gwagwarmaya kullum muna kallon cewa bai ma kamata a ba ma'aikaci a 65,000 din ba. Ya kamata ce minimum wage ya kai 200,000 ko zuwa 250,000 zuwa 300,000. Takwarorin Najeriya a OPEC da bunƙasa tattalin arziki wanda zaka ɗauka muna tsakanin na 1 zuwa na 40 a ƙasashen duniya, duka tsarin albashin su ga an yi mana nisa. Sai ga waɗanda suke da gidaje, suke da abubuwan hawa, an ɗauki priority an ba su aiki. Su kuma can na ƙasa wanda suke buƙatar babu abin hawa, babu abin kaza, babu abin kaza.
Gidajen ma.
To kaga shi yasa kake ganin abubuwan ba su tafiya daidai. So da ka samu natsuwa, Malam Umar, ka ci ka sha, iyalanka, sannan ka iya tunkara abin da ke damunka.
Sannan ka iya aikin ma.
Haka a jami'an tsaro, kullum muna ganin cewa ya kamata a duba kishin ƙasa, abin da in an baka an san ya ishe ka, sai a sa ido a kanka. Amma an baka abin da bai ishe ka ba, to za a sa ido a kanka. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta yi duba na tsanaki domin ceto ƙasar nan, domin tabbas tsarin biyan haki yana cikin tsarin zaman lafiyar ƙasa, domin kowa zai aikin shi. Bangaren lafiya za su yi aikin su, ɓangaren makarantu, ɓangaren kowane ɓangare, in an biya abin da ya cancanta za su yi aikin su. Ko su daga manyan suna zuwa ofis kullum suna abubuwa, ai ana biyan, ana ɗaukar responsibility ɗinsu ne, amma na ƙasa ba a ɗauka. To muna kira ga su da su dawo kafin wannan, tunda su NLC sun ce wata ɗaya za su ga cewa abin da za a iya cimma a wata ɗaya, sannan su yanke decision na ƙarshe akan abin da ya kamata su yi. To muna kira gwamnati kafin wannan wata ɗayan da duba tsarin albashi mai gwabi-gwabi wanda malaman makaranta za su samu natsuwa su tafi gurin aiki. Mu kullum abin da muke fata kenan, sai ga ko in ana wannan murnar cikar yancin ƙasa, ga kowa na yi, amma na ga yan ɗaiɗaiku ke yi. Mutane ma sun zo da ƙalubale na yan arewa cewa ya kamata a dakatar da zubar da jini a arewa. Wannan abu ne mai kyau. Sannan tsarin shari'a su tashi su yi shari'a ta gaske, domin su ne za su ceto zaman lafiya. In ya kasance talaka a ƙasa kamar Najeriya zai kasance baya da yancin kada ƙuri'a, kuma wani alƙali zai ce ya canja, to zai kawo tashin fitina da ba ma fata. Muna kira ga kowa ya, kamar yadda jagoran muke faɗa, 'yan siyasa su ne gwamnati kenan, su yi aikin su yadda ya kamata. Sarakuna su riƙe mutuncin su yi aikin su yadda ya kamata. Ma'aikatan gwamnati su riƙe aikin su yadda ya kamata. 'Yan kasuwa su riƙe kasuwancin su yadda ya kamata. Manomi ma ya je gona, sai ga an zauna lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Kuma wannan ƙasa muna taya ta murna duk da ƙalubalen gasu muna ta faɗa. Sannan nasarorin ma za ka iya cewa ganewa ma kanta nasara ce. Yanzu al'umma sun san babban aikin da ke gabansu. Amma wannan karan na ƙarshe wanda kake kallon cewa ana iya sayan 'yanci Na al'umma a abin da bai taka kara ya karya ba. To ga inda muka je nan yanzu, gashi ana ta magana ta tsakanin shugaban ƙasa da Atiku Abubakar, suna Supreme Court, haka su ma suna ruwa. Shi yasa na ruwa zakin gada. Mutanen mu na Kano da sun gane, da sun tsaya ba abin da ke damun su, wanda yiwuwar su tsallake kuma su dalmiye a ruwa suke. Amma mu gwamnatin Kano, Allah da ba mu ruwa, ƙuri'unmu na Kano, kotun mai adalci a fil da Supreme za su tabbatar da zaɓen da aka yi sahihi a jihar Kano, saboda doka ba ta goyon bayan son zuciya. Saboda shi yasa fa aka yi hukumomi. Yanzu misali aikin jarida, ai akwai hukumar da ke kula da tsarin ayyukansu, saboda an san cewa an bar su za su yi abin da ya saba doka, sai a ɗauki ladabtarwa. Za ka ɓangaren ma'aikata akwai hukumar ɗa'ar ma'aikata har da kotu ma, wadda take in mutum ya karya akan harkar aikin gwamnati ko wani abu ya ba da bayanan da ba haka nan ba, ana hukunta shi. To ɓangaren ita ma ɓangaren shari'a din haka ne, wanda muna da yaƙini waɗannan alƙalan da suka yi wannan ɗanyen hukunci ga al'ummar jihar Kano, suka saba da kundin doka ta ƙasa, wanda alhamdulillah mun ɗauka ƙara kuma a gyara, to za a tabbatar da an hukuntar da su domin gani ga wani izina ce. Na tabbatar maka a cikin alƙalan nan akwai wanda wallahi Malam Umar, ko shari'a yan firamare bai kamata a bashi ba. In ka ji furcin da yake a matsayin shi na alƙali mai shari'a wanda aka turo Kano bai ya hukunci.
To, wasu na ganin watakila,
yana kiran mutane amintattu, yan gwagwarmaya waɗanda a tarihi ba a yi mutane da suke da. Yanzu misali ka ɗauka Ganduje, ɗan jar hula ne, daga jar hula ya fito, shi ke jagorantar APC a matakin jam'iyya. A ɗan jar hula ne, cikakken ɗan jar hula ne, yaron Kwankwaso ne.
Amma ya daina.
To in haka ne abin da ya faɗa, idan gaskiya ne, to mun yadda duk wanda suka sanya suka cire su ɗin ne. Duk wanda ya sa ya cire, to yana cikin layin wanda alkali ya kira da wannan suna. Wannan sunan nasu ne, dama su suka bashi sunan, su suka kawo shi aiki, so da wannan sunan nasu ne. Amma na tabbatar maka mutane Kano mutane masu daraja, masu mutunci, masu kima. Kuma na yaba wa jam'iyyar mu NNPP a matakin ƙasa da ta ɗauki wannan dama ta kai ƙara a hukumar da take hukunta alƙalai.
To, masha Allah.
JNC. Saboda haka wannan alƙali, in Allah da al'umma hankalinsu ba zai kwanta ba, ya san irin ɗaukar hukunci da aka yi, yadda ya ƙazafi ya ƙagi, sannan ya zama ɗan siyasa, ya bar harkar alƙalanci ya kuma harkar siyasa.
To, masha Allah. Ɗan Alhaji, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu a cikin wannan shiri, da fatan kuma Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin, Malam Umar.
To, masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a cikin shirin namu ne wanda muka tattauna akan gudumawar ilimi a jihar Kano, wato ga shi gwamnan da kuma ita wannan hukuma ta ba da tallafin karatu ta jiha, inda muka tattauna da mai magana da yawun shugaban ita wannan hukuma ta ba da ilimin a wato ta ba da tallafin ilimi a jihar Kano, Sanusi Dan Alhaji, wanda kuma muka tattauna cikin waɗannan maudu'u har da abin da ya shafi cikar Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin kai. To, a madadin shi bakon da kuma injiniyoyinmu da waɗanda suka naɗi shirin, musamman Blessing da Blessing, yayin da Mr. Gerald kuma ya sada mu da ku a cikin wannan shiri. Ni Umar Muhammad Gombe da na gabatar da shirin daga farko har ƙarshe nake ban kwana da ku. Tare mu a gobe daidai wannan gaba domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.